Ta yiwu kana da wani video a channel ɗinka wanda ya janyo maka views da yawa, ka samu views kuma ka samu subscribers da yawa ta silar wannan video a channel ɗinka. Amma kuma lokacin da ka ɗora shi baka da ilimi sosai akan harkar YouTube, saboda haka a lokacin baka san cewar akwai wani abu da ake kira copyright ba, wanda kuma finally ka zo kai bincike ka gano cewar wannan video akwai copyright a kansa. Gashi kuma baka so ka goge wannan video sakamakon shine bidiyon da ka samu views mafi yawa a channel ɗinka, wanda kuma ta yiwu silar wannan video channel ɗin taka ta samu watching hours da yawa, wanda hakan ke nufin da zarar ka goge wannan video, watching hours ɗinka za su tafi. Saboda haka baka so ka goge wannan video kuma ga copyright a kansa. To ya za ka yi? To a wannan video insha Allah za mu nuna muku yadda za ku cire copyright akan duk wani video da ka riska a channel ɗinka ɗauke da copyright, wanda hakan ke nufin cewar wannan video ba naka ba ne, na wasu ne ka ɗauko ka ɗora a channel ɗinka ba tare da sanin cewar wannan video za a ɗora masa copyright ba, kuma finally ka zo ka riski wannan copyright ɗin a channel ɗinka. Saboda haka domin sanin yadda za ka cire wannan copyright ɗin, to ka biyo mu har ƙarshen wannan video. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
To kamar yadda na faɗa muku, zan nuna muku yadda za ku cire copyright daga duk wani bidiyo da kuka samu a channel ɗinku ɗauke da copyright. Yadda za ku yi wannan abu cikin sauƙi shine, da fara za ka shigo cikin manhajar Chrome ɗinka kamar haka, inda za ka shigo YouTube Studio ɗinka. Kamar yadda kuka sani, duk wanda yake harkar YouTube na san ya san menene YouTube Studio. Saboda haka bayan ka shigo cikin YouTube Studio ɗinka, kawai za ka yi clicking a gurin wannan yar alamar circle ɗin, ma'ana inda Gmail ɗinka yake, inda nan take za ta watso maka wani jadawali kamar haka, ma'ana kamar da yadda kuka saba. Daga nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta YouTube Studio, kawai sai kai clicking a kansa, inda zai watso maka wata fuska kamar haka. Bayan ya watso maka wannan fuska, abu na gaba da zaka yi shine daga nan sama ga wani guri inda aka rubuta videos ko kuma content, ya danganta da yanayin me kake amfani da shi, waya ce ko kuma kwamfuta. Ta iya yiwuwa kaga an rubuta content, ta iya yiwuwa kuma kaga an rubuta videos. To koma dai menene, a nan gurin zaka gan shi. Saboda haka sai kai clicking a kansa kamar haka. Bayan ka yi clicking, zai dan yi searching, sannan zai watso maka bidiyoyinka kamar haka. To kamar yadda kuke gani a waɗannan bidiyoyin, gashi nan an nuna mana cewar ga bidiyoyi masu copyright. Kamar yadda kuke gani, wannan shine bidiyo na farko wanda yake da copyright. A nan ƙasa idan muka iyo ƙasa, kamar yadda kuke gani, nan ma ga wani bidiyon yana ɗauke da copyright. Nan ma haka, kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan bidiyo ne shi ma wanda yake ɗauke da copyright, wanda gashi nan an rubuta copyright claim, wanda hakan ke nuna cewar akwai copyright akan shi wannan bidiyo. To abu na gaba da zaka yi, sai kai clicking akan gurin nan da aka rubuta copyright, inda kana yin clicking zai watso maka wannan gurin. Gashi nan an rubuta see details, ma'ana wannan gurin da aka rubuta see details, kawai nan zaka yi clicking, inda zai kawo ka wata fuska kamar haka. To kamar yadda kake gani, daga nan gashi nan an rubuta time, ma'ana lokacin da wannan copyright din, ma'ana tsawon lokacin da yake a cikin wannan video wanda copyright din ya hau kai. Kamar da yadda kake gani, gashi nan sun nuna wannan video akwai copyright a kansa daga daidai minti 3 da sakan 15 zuwa minti 5 da sakan 25, wanda kuma daga nan gashi nan sun maka wata jar alama kamar yadda kake gani. To abin da nake so ku gane shine abu biyu ne ke haddasa matsalar copyright. In ma ya kasance ka ɗauki wani sauti ka ɗora wanda wannan sauti akwai copyright a kansa, ka ɗora akan wani video na channel ɗinka, ko kuma ya kasance ka ɗauki bidiyon wasu ka ɗora a channel ɗinka ba tare da izinin su ba, kuma akan wannan bidiyo akwai abin da ake kira copyright. To in ma dai sauti ne ko kuma dai bidiyo ne ka ɗauka ka ɗora a channel ɗinka wanda ya haddasa maka copyright, a daidai wannan gurin kamar yadda kake gani za su ware maka gurin da idan ka cire shi wannan copyright ɗin zai fita. Saboda haka abu dan gaba da za ka yi shine kawai za ka zo ka wannan gurin da aka rubuta select action, inda kana yin clicking kawai za a watso maka wannan zaɓin guda uku. Gashi nan, nan farko an rubuta trim out segment, daga nan ƙasa kuma gashi nan an rubuta replace song, wanda na ƙarshe kuma gashi nan an rubuta mute song, wanda a cikin su duk wanda ka zaɓa kawai za a cire copyright ɗin bayan yayi wani searching na ɗan wani lokaci. Ma'ana misali, bari yanzu mu zaɓi wannan replace song ɗin. Bayan mun zaɓa, za ta watso mana wannan fuskar kamar haka. To daga nan kamar yadda kuke gani, ga wasu sound nan sun baka wanda free sound ne wanda babu copyright a kansu. Saboda haka a ciki zaka iya zaɓa ka yi replacing ɗinsu. Misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan zamu yi clicking akai. Bayan mun yi clicking, za ta sako mana shi a daidai nan kamar yadda kuke gani, wanda gashi nan sun ware maka iya daidai gurin da copyright ɗin yake, wanda a daidai nan za su sa maka sautin naka da ka je kai clicking. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan sun sa mana wannan sauti. Saboda haka bayan mun gama, kawai za mu zo mu danna wannan gurin da aka rubuta done, wanda kana clicking a wannan gurin da aka rubuta done ko next, ya danganta da wayar da kake amfani da ita. Kawai cikin sauƙi za su dawo da kai cikin wannan fuskar kamar haka, wanda zaka jira na dan wani lokaci ko kuma ka fito ka ci gaba da uzurinka, wanda bayan wani lokaci zaka dawo zaka ga wannan copyright din babu su. Saboda haka idan bidiyon ka sun kai guda 1000 ko guda 100, zaka iya yi musu haka ɗaya bayan ɗaya. Kamar da kuke gani, bayan mun riga da mun Mun gama, gashi nan mun dawo cikin gurin wanda a da mun nuna muku bidiyoyi da yawa waɗanda akwai copyright a kansu, amma bayan mun je mun yi musu waɗannan abubuwa, gashi yanzu babu wani bidiyo wanda ya rage wanda yake da copyright a cikin wannan channel. Saboda haka wannan ita ce hanya mai sauki da zaka bi ka cire copyright a duk bidiyon da ya kasance yana da copyright a channel ɗinka. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to kai mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.